لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. ثم رددناه أسفل سافلين. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فلا يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين؟ صدق الله العظيم.
بارك الله. جزاكم الله خيرا. ما شاء الله. Shikenan ko? Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci gaba insha Allah ta'ala, saboda haka malam a sake karanta mana muqaddima. Ya dan ba su abin.
مقدمة. تجريدنا لمن له التصرف مع احتقار غيره التصوف، وهكذا قد حده الغزالي. فراقب الله بكل حال بفعل ما أوجبه وترك ما حرمه الله عليك دائما، ثم تقرب بعد بالنوافل وترك مكروهاته بعد يلي، وبذل همة بترك ما نهى أشد من طاعته من النهى. وأنت في المباح بالخيار، وإن نويت طاعة الغفار أو صلة بتلك أو لأن تكف عن محرمات فحسن، ثم اعتقد أنك لا مكثر فيما به أتيت بل مقصر، ولم توف من حقوق الله مثقال ذرة عليك ساهي.
Na'am, yayi. To mala ya ce muqaddimatu, kamar yadda muka faɗa a baya, wannan muqaddimatu ilmin ce, wato ta ƙunshi bayanai dangane da abin da ya shafi Shu'abul Iman, ko abin da shi malam yayi rubutu a kansa na gyaran zuciya da kuma abin da ke da alaka da rassan imani. To shine malam ya ce tajriduna, wato cire zukatanmu daga barin wani tunani ko riya ko shirka, liman lahu tasarrufu, ya zan babu wanda suka rataye da shi in ba Allah subhanahu wata'ala ba, wanda jujjuya komai yana hannunsa, tasrifi yana hannunsa, ma'ahtiqari gairihi, tare da wato kaskanta waninsa, shine rashin bashi wannan matsayin, rashin bashi matsayin Allah. At-tasawuf, to wannan shi ake kira da at-tasawuf. A baiti na gaba ya ce wa haka za, kamar yadda kaga mun kawo maka bayani na wannan ta'arifi, kare haddahul Gazzali bi tashdid zai, aka yafi dacewa ana al-Ghazali ba bi takhfif.
Al-Ghazali haka muke cewa ko? Eh. Wa haka za haka qad haddahu al-Ghazali, haka Ghazali yayi ta'rifin sa a littafin sa Ihya Ulumuddin. To wannan kamar yadda muka fara bayani a farko cewa kiran zuhudu da gudun duniya da gyaran zuciya a kira shi da sunan sufanci, wannan akwai at-tawassu a ciki da at-tasamuh. Amma in ba haka ba, a kira shi da sunan shi na az-zuhudu ko kuma abin da ya shafi ibada, wannan shi yafi dacewa. To duba da haka, a zamanin sahabbai wannan lafazin bai babu shi. Ƙarshen zamani na sahabbai shigowa cikin zamanin tabi'ai, to lokacin nan ne aka fara samun wasu daga cikin tabi'ai suka siffantu da ibada da tsoron Allah, bayan lokacin duniya ta tarbiyya ta fara lalacewa da kuma gudun duniya. To da aka ga haka sai aka kira su da sufan, da wancan sunan sufanci. Aka kira su da wannan sunan wanda ba su suka sa kansu ba. To suna nan bayan wucewarsu daga baya da aka fara samun 'yan baya-baya, an muka ba da misali da irin su Ibn Arabi, wanda kaminsa akwai shi ma malamansa, irin su Al-Hallaj, irin su Ibn Saba'in, irin su Ibn Al-Farid. Waɗannan su da suka zo daga baya sai suka shigo da wani abu, suka saka falsafa da ilmul kalam da zandaka, sai suka cakuɗa abin, suka ɗauki wancan abin da aka samu da waɗancan magabatansu sai suka garwaya da shi, kuma da suka zo sai suka kira shi da sunan sufanci. Sunan sufanci. To duk wasu a tsuruk da kake ji na tsuruk sufiya da kake gani a yanzu, to suna jinginuwa ne zuwa ga waɗannan 'yan bayan. Malamansu su ne su Alhallaji, su Ibnu Arabi, su Ibnu Saba'in, su Abdulkarim Aljili, su ne fa malamansu. Ba waɗancan ne malamansu ba, waɗancan na farko daga cikin tabi'ai. An gane? Shi yasa a zamaninsu ba ka jin ana cewa ga ɗariƙar wane, ga ɗariƙar wane, ga ɗariƙar wane. Sai daga baya ne da aka fara samun 'yan duniya a cikinsu, masu son duniya da muƙami da son girmamawa da son karɓar hadaya da sauransu, to kowa sai ya ƙirƙiro ɗariƙarsa. Sai ya zo ya ce ai ya haɗu da manzon Allah, manzon Allah ya zo ya naɗa shi, ya ce shi gausi ne ko shi kuɗubi ne, kuma ya ba shi ɗariƙa. Wancan shi ma ya zo ya ƙirƙiro tashi, wancan shi ma ya zo ya ƙirƙiro tashi. Wanda wannan yana nuna maka a dunkule ba wai waɗancan ne na farko magabatansu ba. To in haka ne su dunkule wuri ɗaya mana sai su jingina zuwa gare su, amma kaga ba za su. A da aka zo ma sai aka ce in ka shiga ɗariƙar wane to ba za ka shiga wancan ɗariƙar ba, ba za ka kai mai ziyara ba, ba za ka nemi albarka a wurinsa. Ina fatar an gane. To malamansu su ne waɗannan da suka zo daga baya-baya, su suka yi rubuce-rubuce. Kamar shi Alhallaj yana da diwani. Yana da diwani da yake maganganu na shirka da kafirci. Akwai kuma wani littafi da aka sa masa suna Akhbaru Hallaj. Duk wata magana da ya faɗa ta shirka da ɓatanci aka tattaro ta aka sa ta a ciki. Wanda ya ɗan fi su Ibnu Arabi daɗewa. Bayan ya wuce sai su shi wannan Ibnu Saba'in su ma suka biyo baya. Shi ma an tara rasa'il ɗinsa a wani littafi, Rasa'il ibn Saba'in. Shi ma yana nan. Bayan ya wuce kuma aka samu su Ibn al-Farid, yana da diwani. To waɗannan da suka zo sai suka shigo da abubuwa daban-daban. Suka shigo da aƙida komai Allah. Su suka shigo da aƙida ana ganin Allah.
Suka shigo da aqida ta al-haqiqatul muhammadiyya, cewa duk abin da kake gani duniya ko menene, to asalinsa daga Annabi Muhammad. Shi Allah ya fara halitta, sannan daga Annabi Muhammad aka halitti sammai, aka halitti ƙasai, aka halitti mala'iku, aka halitti dukkanin sauran halittu. Shi kuma Annabi Muhammad an halicce shi ne daga Allah. Eh, Allah ya ɓantali wani ɓangare na zatinsa sai ya halicci ruhin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To daga wannan ruhin aka samar da komai. To suka zo su suke ta yi ma wannan aƙida hidima a cikin littattafan. Kamar ka ɗauki littafin sa Al-Futuhatul Makkiyya, ya yi ta bayanai akai. Da littafin sa Al-Anqa, da littafin sa Fususul Hikam, duk zaka ga wannan aƙida suke yaɗawa da sauransu. To su waɗannan ba sufaye ba ne. To waɗanda suka zo daga baya-baya har a wannan zamanin, dukkaninsu suna jinginuwa ne zuwa ga waɗannan mulhidai, wanda shi Ibnu Arabi akwai malami sama ga 50 da suka yi fatawar cewa arne ne, kafiri ne, ba musulmi ba ne. Akwai Ibnu al-Arabi, malamin fiqh, wannan malamin shari'a ne, da littafin Ahkamul Qur'an. Eh, to ba shi ake magana ba. Wannan malami ne, musulmi ne, malamin shari'a ne. Shi wannan sunansa Ibnu Arabi at-Ta'i al-Hatim. Ka samu koda littafin sa Fususul Hikam, zaka ga maganganu na kafirci. Shike da aqida cewa Fir'auna ya musulunta kamin ya mutu. A ciki yayi wannan bayani, haka cikin Al-Futuhatul Makkiyya ma ya tabbatar. Sannan shi yake cewa Allah yana siffantuwa da siffofi na halitta, siffa mai kyau ko mara kyau. Shine fa ya ce fa abin da Fir'auna ya faɗa, fa qala ana rabbukumul a'la, ya ce abin da Fir'auna ya faɗa ba kuskure ba ne, daidai ne. Su waɗanda suka yi mai inkari ganewa ne ba su yi ba, Annabi Musa da kuma waɗanda ke da imani. To masu waɗannan maganganun su ne malaman irin su Ahmad Tijjani, su Ibrahim Inyas da makamantansu. Shi yasa in ka shiga littattafansu za ka ga da su suke kafa hujja. Abinda ma suke kiran shi da shi ash-Shaykhul Akbar, qala ash-Shaykhul Akbar, qala al-Kibrit al-Ahmar. Me waccan magana? Eh? Shi yake cewa fawaqatan yakunu al-'abdu rabban bila shakk. Shi ya fara yada aqida cewa akwai hanyar da bawa zai bai zamo Allah. Sai suka fito da hanyar tarbiyatul abatari, a sa mutum cikin daki, a bashi auradu, yayi tai yayi tai, a hana mai abinci, a hana mai haske, a hana mai magana da kowa. Yayi tai yayi tai, sai ya ga Allah. In ya ga Allah ya yi wusuli ya zamo Allah, shikenan ya gama tarbiyya. To kaga wannan ai ba sufanci ba ne, zindiƙanci. Ina fatar an fahimta. To ba su ake magana akai ba. Za su zo su yi maka yaudara, su ce maka ai Shehu Dan Fodiyo dan ɗariƙa ne, ai Abdullahi Gwandu ma ɗan ɗariƙa ne, ai wani ma ɗan ɗariƙa ne. Eh? To sai ka duba littattafan da Malam Abdullahi ya rubuta suna nan. Abinda kuke akai akwai shi cikin littattafan? Babu. A ina ne za ka iya dukkanin littafin da Malam Abdullahi Gwandu ya rubuta sama ga littafi 100? A ina za ka ga inda Malam Abdullahi ya tabbatar da cewa wai kana zama Allah ko komai Allah? Ina za ka samu wannan karatu? A ina? Eh? Kai maulidi ma ba sa yi. Maulidi ma wanda watansu ya zo ko? To maulidi ma su Malam Abdullahi Gwandu ba sa yi.
Je Gwandu ba a yi, nan ma Birnin Kebbi ba a yi. Bai karantar ba kuma almajiransa ma ba sa yi. Saboda haka in ka samu wani abu na sufanci cikin littattafansu, to su suna bayani ne akan sufanci da ma'anar zuhudu da ibada, wa'incan sufayen na farko, ba waɗannan ƙazaman zindiƙai la'anannu ba. Shi yasa ba sa hujja da su, ba sa hujja. Ba ka ganin Malam Abdullahi yana hujja da Alhallaj, ba sa yi. An fahimta? Eh, to mun yi wannan bayanin ne saboda suna fakewa da wannan. A su uzurin da ka iya ba su, sun taso ƙasan nan a zamanin sun samu ɗariƙa ta Ƙadiriyya, cewa ga wasu aurat ana jingina su ga Abdulkadir Jilani rahimahullahu ta'ala. To a zaton su abin ya inganta zuwa gare shi, sai suka riƙe su, kuma ba wazifa suke yi ba, ba sa wazifa, ba sa zikirin juma'a, suna yi ne a karan kansu. Suna karanta waɗannan auradu ne bisa tsammanin su cewa abin ya tabbata. Ba su san cewa ƙarya aka wa shi Abdulkadir Jilani ba. Shi malamin sunna ne, ƙarya aka yi masa. An gane? Sannan da yawa wasu littattafai na sunna ba su shigo ƙasar nan ba a wannan lokaci. Babu irin littattafai da suke bayani akan sunna musnadai, irin su as-sunna na Abdullahi ibn Hanbal, Ahmad ibn Hanbal, irin su as-sunna na Al-Khallal, irin su ash-shari'a ta Abubakar Al-Ajurri, irin su sharh usuli itiqadi Ahlus sunnati wal jama'a na Al-Lalaka'i. Kaga babu waɗannan littattafai a wannan lokaci. Littattafan da ma suka shahara a zamaninsu da sunan tauhidi, littattafan Malam Sanusi ne. Al-Aqidatul Kubra ya rubuta, Al-Aqidatul Wusta ya rubuta, Al-Aqidatus Sughra, wadda Sughra ɗin ita ake kira da Ummul Barahin, tana da ana karantar da ita hatta a kulliyoyi da sauransu. To waɗannan littattafan su suke rayuwa da su a wannan zamanin. Shi yasa ma shi a Shehu Abdullahi ma har ya waƙe ita Al-Wusta ɗin. Yana da littafi Nazmul Wusta, ya waƙe ta. Ita ma ana samun ta tana nan. Waɗancan manya-manyan littattafai da ake ɗauko aƙida ta manzon Allah, ta sabon manzon Allah, babu su a wannan zamani. Da akwai su, su za ka yi ta gani cikin littattafansu. Saboda su abin da suke yi da gaske suke yi kuma da ikhlasi suke yi. To duk mutumin da adda wannan sifa ɗin, duk sanda ya ga gaskiya zai bi ta. Su kuma waɗannan ‘yan ciwa-ciwa ne, ‘yan duniya ne kawai, ‘yan 419 ne. Shi yasa ga gaskiyar ta bayyana amma ba ruwansu. A zo in sa ta ɗariƙa, su Malam Abdullahi ba sa wannan. Sa ka tarbiyatul azkari, duk babu wannan a cikin karantar wasu. Ina fatar an gane. Eh, to kada su yaudare ku da wannan. Lalle tabbas suna da wani abu, dama ba masu mai ba ne. Akwai wani abu da suke a kansa na kuskure, kuma dole kai musu uzuri saboda yanayin da suke ciki. Idan an kalli zarfin zaman da zarfin makan da suke rayuwa da muqtadal hal, tunda mutanen da ko aikin haji ma ba su samu zuwa ba, ka gani duk abin da suka yi iya nan ne, daga Agadas sai nan Najeriya, iya karatunsu da yawace yawacensu. To abin da za ka samu suna kawowa na ainihin abin da ya shafi auradu ko su yi rubutu na Ƙadiriya ko waye, wannan kuskure ne, kuskure ne. Kuma su a zatonsu wannan abin gaskiya ne. Kaga a wannan lada ma Allah zai ba su, don ba da gangan suka yi ba.
Kai kuma an ce ma ɗariƙa ka ba ta da kyau, kafirci ce, ka ce a'a, ita ce musulunci. Mai faɗin waccan magana ya maƙiyin annabi ne. To kaga ba ɗaya kake da su ba. Kai ga littattafan nan a gabanka ana koyarwa, littattafai, in ma ba ka iya ɗaukar waɗancan manya, akwai ƙanana. Al'aqidatu tahawiyya, ta at-tahawi, al-aqidatu al-wasitiyya ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah tana nan, Sharh Sunna na Al-Barbahari yana nan, takaitacce ne. Itiqadu ahli sunnah wal jama'a na al-Isma'ili yana nan, Sharh Sunna na al-Muzani, duk suna nan. Ana samu kuma ana koyarwa. Kuma a haka ka sake su ka koma ka riƙe wani abu na daban, to kaga wannan ba addini kake. Sannan su waɗannan suna da usul nasu da suka bauta Allah da su, waɗannan na yanzu masu da'awar sufanci. An gane? Na farko, su suna amfani da hankali wajen tabbatar da wani abu na addini. Zaka ga ko nassi ya tabbata, inda ya saba ma hankalinsu ba sa karɓa. Hadisai nawa sun ka ƙaryata? Kwanan baya wani ya fito cikin su ya ce wai akwai hadisan Yahudawa cikin Sahih al-Bukhari, wai saboda sun saba ma hankalinsa, shi bai yarda da su ba. Na uku kuma daga cikin abin da suke karɓar addini da shi shine mafalki. In shehi na biyu ko in shehi ya kwanta ya mafalki ya tashi ya ga wani abu ya ba da labari, shikenan ya zama addini. Ba a aunawa da shari'a, ba a aunawa da nusus, kawai shikenan, kuma biya za a yi. Ka gani? Da kashafi da ilhamat, kawai ka zauna ka ce dai ai yanzu yanzu nan manzo Allah ya bar wurin nan, shikenan wai sun yarda. Kuma da ya zo ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. To haka suke. To saboda haka waɗannan yan ɗariƙun na wannan zamani ba sufaye ba ne da ma'anar wancan sufancin. Shi yasa ake kasa su gida biyu. Su gulatu sufiya ake kiransu. Gulatu sufiya. A gane? Su masu aƙidun komai Allah, masu aƙidar asalin komai daga Annabi Muhammad ne, Annabi Muhammad ma daga Allah ne. Wannan gulatu sufiya ake kiransu. Masu cewa shehinsu ya fi annabawa daraja, ya fi su matsayi. Suna da wannan aƙida. Da su aƙidar su duk wanda ya kai manzili da za a iya ce mai gausi ko ƙudubi, to ya fi annabi matsayi a wurinsu. Amma ba sa fitowa su faɗa, sai in sun keɓanta da gefe, in an saka tarbiyatul azkar kayi wusuli sai a dinga baka labari. Amma wurin wa'azinsu da wurin awam na mutane ba sa faɗan wannan magana. Amma kuma abin haka yake a zukatansu, haka yake kuma rubuce a cikin littattafansu. To in ma ka kira su da sufaye sai ka ce gulatu sufiya. An gane? Gulatu sufiya. Eh, waɗanda su sun wuce gona da iri a cikin sufanci, sun shigo da abubuwa na kafirci da shirkiyat a ciki. To saboda haka su a Shehu Abdullahi da a Shehu Usman yayansa kenan ɗan Fodiyo, su suna kan sufanci ne da waccan ma'anar na farko. Shi yasa a cikin littattafansu za ka ga suna ta bayani akan sunna. Ɗauki ko shi a Shehu Usman, littafi nawa ya rubuta akan sunna? Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa, Ittiba'us Sunna, Sauqul Umma ila Ittiba'is Sunna. Gashi nan su alamatu ahli sunna, littattafai ga sunan kala-kala daban-daban. Sunna, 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 sunna. Sai wannan ya nuna maka cewa in ma ka ga wani abu saɓanin sunna to ba ganganci suka yi ba, kuskure suka yi. Allah ya sa mu dace. Eh, da fatan an fahimci abin da nake nufi. To shine malam ya ce wannan ta'arifi da muka kawo cewa tajriduna liman lahu tasarrufu ma ahtiqari ghairihi tasawufu, Wa haka za qad haddahu al-Ghazali, haka al-Ghazali shi ma ya ta'rifin sa in ka koma littafin sa Ihya Ulumuddin. Shi ma yana daga cikin sufaye, duk da shi ƙarshe-ƙarshen rayuwarsa yayi watsi da abubuwa da yawa a ciki. Shi al-Ghazali abubuwa da yawa yayi nadama akan. Faraqibillah ya dawo ƙarshen rayuwarsa ma yana aiki da su Sahihul Bukhari da sauransu. Farko da ya shigaltu da ilmul kalam da almantiq da sauransu. Amma daga ƙarshe sai Allah ta'ala ya nufe shi da shari'a, sai duk yayi watsi da waɗannan abubuwa, ya dawo koyaushe da yana tare da Sahihul Bukhari. Sahihul Bukhari yana karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faraqibillah, saboda haka ka kiyaye Allah bi kulli hali, a kowane irin hali ka samu kanka, shine abu na farko da ake buƙata, kuma wanda alamu ne na nuna cewa wato zuciyarka ta shirya karɓar duk wani abu wanda zai fito daga Allah. To ta yaya za ka yi ka kiyaye Allah? Sai ce bi fi'ili ma aujabahu, ta hanyar aiki da abin da shi Allah ya wajabta, wa tarki ma harramahu, da kuma barin abin da Allah ya haramta, ma harramahu Allah alaika, akan ka da'ima, wato kowane lokaci ka tsayi da aiki da wajibi, sannan kuma ka nisanci almuharramat. Mataki na uku, thumma taqarrab ba'du bin nawafil, sannan kuma ka biyo da annawafil. An gane? Ka kusanci Allah subhanahu wata'ala ba'du, bayan tsayar da wajibai da kuma nisanta almuharramat, to sannan sai ka kusanci Allah da aiki da nafilfil. Wa tarki makaruhatihi, mataki na huɗu, da barin ababen da Allah ya wa abin nan, ababen da aka karhanta a addini. Ba'adu yali, ba'adu bayan tsayuwar waɗancan abubuwa guda uku, yali, to sai wannan ya biyo baya. Wato abin mataki mataki ne. Abu na farko da ake buƙata ga musulmi shine wato tsayar da wajibai, duk abin da yake wajibi ka tsaye da shi. An gane? Duk abin da yake farilla ne, musamman alfurudul abin nan alfurudul ainiya, abin da ake kira da fardul aini, irin su sallah, irin su azumi da sauran ayyuka, tsayuwa da su. Sannan abu na biyu mai bi masa shine nisanta kaba'irai ko muharramai. Na uku sai tsayuwa da nafilfili. Na huɗu sai nisanta makaruhai. Wannan yana ishara zuwa ga hadisin da ya shahara da alhadisul qudus, cewa bawa ba zai gushe ba yana kusanta ta, ko kuma ba abin da bawa zai kusanci Allah da shi sama da abin da Allah ya fi so, kamar ya kusanci Allah da abin da Allah ya farlanta masa. Abin na farko, ka yi ƙoƙari ka kiyaye farillai, saboda kaga ba a maganar nafila alhali farilla ba ta tabbata ba. Eh? Daga nan sai kusantar Allah da nafilfili. To haka abin yake tafiya. Sai ce wa tarki makaruhatihi ba'du yali wa bazlu himmatin, sai ce da watsa himma, ƙoƙari, bi tarki manaha, da barin abin da Allah ya hana. Saboda wannan yana da wahala ga rayuwa. Sai ce ashadda, yazan yafi tsananin kulawa min ta'atihi, daga yi masa da'a. Wato a musulunci ana son ka fi kulawa da abin da Allah ya haramta sama da abin da yake biyayya. A gane? Ma'ana da yin da'a ga Allah da barin sabo. To barin sabo shi yafi, saboda shi wani abu ne wanda yake da alaka da sha'awa ta rayuwa. To yana da wahala, ba kasafai zuciya ke so ta bar wannan abun ba.
To an fi da son ka fi kyamar abin da Allah ya haramta sama ma da abin da yake na da'a ne. Shi yasa su a wurinsu to nisanta haram ya fi falala sama da kai aiki na da'a. Eh, amma fa wannan in ka nisanta ne saboda Allah, kana da damar ka saba ma Allah. Shi yasa ya ce minan nuha, wannan yana daga cikin ma wato hankali. Yana daga cikin abin da za a siffanta mai wannan abin mai hankali ne. Irin yadda yake taka tsantsan da fadawa cikin abin da Allah ya haramta masa. To yana daga cikin alama wadda ke nuna cewa yana da tarin hankali. Annuha jam'i ne na nuhu ya ce. Annuhu ya shine hankali. To sai abin da ya shafi mubahi. Sai mala ya ce wa anta fil mubahi bil khiyari, amma an baka zabi ga abin da yake mubahi, ko kai ko ka bari duk dai, ba lada ba zunubi, mubahi kenan. Amma wa inna waita, idan kayi niyya ta'atal gaffari, yin da'a ga Allah mai yawan gafara da aikata mubahin nan, to kuma kana da lada. Asali shi almubah ba lada a kansa in kai, amma in kai niyyar zaka bauta ma Allah a dalilin wannan abin, to kuma zaka samu lada. Aw silatan bihi, ko kai nufin kuma ka sadar da bihi da wannan mubahi din litilka zuwa ga ibada din. Wato ibada kake son kai, amma ba za ka iya kai zuwa ga ibadar ba sai ka biyo ta hanyar shi mubahi din. Kamar ka ci abinci, asalin cin abinci halat ne, to sai ka ci abinci don ka samu nishaɗi da ƙarfi ka yi bauta mai yawa ga Allah, sai ka yi wannan niyyar. To a wannan lokacin cin abincin ya zama musahabi kuma za a baka lada a kansa. Ina ba ta fahimta. Auli an takuffa an muharramatihi, ko kuma kai niyyar cewa za ka yi mubahi, za ka yi wannan abun domin ka kare kanka daga abin da an ka haramta maka, abin da Allah ya haramta maka. An gane? Misali kamar asali aure halat ne, asali abin da malamai ke faɗa ke. Wani dalili shi zai sa ya tashe shi daga halat ɗin ya bashi wani matsayi, kila ya kai shi matakin sunna mustahabi ko ya kai shi matakin wajibi. Amma asali kai aure al'asulu to halat ne. To sai kai ya aure don kar ka yi zina. Na ba an gane. Eh, to yanzu in kai auren za a baka lada. Amma in kai aure kawai da ma'anar sha'awa kawai ko al'ada, ka tasowa ne yayi aure kai ma bari kai, abokina yayi aure ni ma bari yi, to ba ka da lada aure. Ba ka da lada. Amma sha'awa ta yi ma yawa, ba ka da haƙuri, kuma ba ka son ka saba ma Allah. Sai ka ce to bari in je in nemi halal ina, in je in yi aure da in kame kaina. Sai ka yi, to in ka yi aure yanzu a baka lada. Da a tausaya ma eh, to za a baka ladar tausayi. A to ashe kun ga sai mun gyara ba. Eh, a gane? Da kake ji ana cewa sunna sunna sunna, to ba asali ake kallo ba. A gane? Eh, amma kuma ko ba wannan ba, sai zan kana iya rayuwa ma ba tare da kayan aure ba, ko ba tare da ka saba ma Allah ba. To amma sai kai niyyar bari kai aure don ka samu ƴaƴa ka ba su tarbiyya. An gane? Ta addini.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙara samun mabiya. To wannan za a baka, in kai auren za a baka ladar sunna. Eh? Na'am? Eh, ya koma sunna ne. Ya koma sunna. Shi inda zai koma sunna sai in ka sa niyyar koyi da manzon Allah. Mun gane bambanci? Yawwa, saboda innamal a'malu binniyat. Tunda annabi ya yi aure kuma ya kwadaitar a yi aure. To cikin niyyar auren sai ka hada da wannan cewa za ka yi koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kana son ka samu ƴaƴa ka ba su tarbiyya ta addini, ba ka kasa su tallafa maka ba. Kasa akwai masu wannan niyya. Ya yi aure da wuri-wuri saboda ya haihu da yawa, ƴaƴa su girma, yawwa, sanda ya kasa sai su taimaka masa. Kaga wannan ai ba lada. Ba lada, abu ne na rayuwar duniya kawai. Saboda yawwa, saboda haka da annabi ya ce ku yi aure zan yi alfahari da tarin yawan ku a ranar gobe kiyama. Ana nufin fa tarin da suke tsayuwa dan da bai da tarbiyya annabi bai alfahari da shi. Bai cikin al'umma annabi sallallahu alaihi wasallama da manzon Allah. Ina fatar an gane. To shi yasa mala ya ce fa hasan. To yanzu kan wannan abun ya zama mustahabbi. Ai mustahab. Yawa, idan ka aikata mubahi don ka sadu zuwa ga da'a ga Allah ko ka kame kanka daga abin da Allah ya haramta, to yanzu wannan abun ya koma mustahabbi, za a baka lada. Allah ya sa muna ganewa. To sai mala ya ce sun ma ataqid, sannan ka kudurta bayan duk ka tsayi da waɗannan abubuwa, ka tsayar da farillai, ka nisanci muharramat, sannan ka tsayi da nafilfilu, ka nisanci makaruhai, mubahi ma wanda ya kamata kai kayi, duk da haka wa ataqid annaka la mukaffir, to ka kudurta a ranka cewa fa baka yawaita komai na ibada ba, ba wani abu kai ba, abinda kai kaɗan ne. Don kar ka ɗauka kamar ka biya Allah, ko yanzu kai ai shikenan, kai in an mutu dole ne ma ka shiga aljanna. Akwai masu ganin haka, saboda ya ce to lahimmi ne kai, ban zunubi, ina sallah, ina kaza, ina ni. To me matsala? Matsala shine kana da tabbacin Allah ya amsa? Ba dole ne dan kayi abu sai Allah ya karɓa ba. Abinda wasu ba sa fahimta kenan. Eh, kayi sallah, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, amma baka da tabbacin Allah ya karɓa. In Allah bai karɓa ba fa, da kai da wanda bai yi ba duk dai. To shi yasa dole ne duk abin da zaka yi na addini ka tsaya ka yi shi yadda shari'a ta tsara. In ba haka ba za ka yi aikin banza. To duk yadda musulmi ya kai wajen yawaita ibada ga Allah subhanahu wata'ala, na tsayuwa da wajibi da nisantar muharramai da tsayuwa da nafilfilu da nisantar makaruhai da yin mubahi wanda ma ake samun lada a kansa, to ka ɗauka cewa baka yi komai ba. Fi ma bihi ataita, cikin abin da ka zo da shi, bal muqassir, ka ɗauka cewa ma ka taƙaita. Ka ɗauka. Za mu ga cewa wannan shine sira ta annabawa ma. Har koyaushe ganin suke ba su yi komai ba. To wannan ita ce ɗabi'a ta mutanen kirki. Domin wannan zai taimake ka tawazu'u ya shigo, kuma ba za a samu girman kai a ciki ba. Sai ce walam tuwaffi min huquqillahi, ka kudurta cewa fa baka cika haƙoƙin Allah da ya dora a kanka ba, tunda haƙoƙin da yawa. Misqala zarratin alayka sahi, wato koda gwargwadon nauyin azzarra ne, to ka ɗauka cikin haƙoƙin Allah abinda ka zo da shi, to baka zo da komai ba, kamar ma babu ne abinda ka yi.
Alaika sahi, alaika sahi, ya kai wanda yake rabkananne. Ashe kaga yana daga cikin rabkana mutum ya rudu da ibadar da yake yi. Mutum ya rudu da cewa ai shi bai kaza bai kaza. Saboda haka abin da ake so in kai abin da Allah ya umurce ka, to ka kyautata ma Allah zato, kuma ka yi fatan Allah ya amsa. Wannan shi zai sa kullum kai ta ƙari. Amma in kana ganin cewa ni na yi kaza na yi kaza, to kaga shikenan. Daga nan kuma shedan zai shigo. Sai ya lalata wancan din ma da kake ganin kayi. Sannan ya hana ka ci gaba ka ƙara wani abu. Amma in ka ɗauka cewa ai ban yi komai ba, a ce sai wata zan sauke Ƙur'ani, kai abin da ai bai ba, bari in maida koda bayan sati 2, kai bari in maida koda sati 1. Eh? So ɗaya nake zuwa makaranta kullum in koyi addini, kai wannan bai ba, bari in maida koda so 2 ne ko sau 3, haka sai kai ta ƙari. Eh? Kai daga sati sai sati nake sadaka, wannan da ya ba, ya kamata bayan kwana 2 in ko bayan kwana 3 ko kullun na yi. Mutum ɗaya nake ba ka, ya kamata su zama mutum 5, mutum 10, mutum kaza. To haka ake buƙata. Wannan ita ce sira ta magabata. An gane? Kullum aya 5 nake haddacewa, kai wannan da ya ba, ya kamata su kai 10, ya kamata su kai 15. To haka ake so, kana ta tafiya, kana gyara ibada, kana kyautata ibada. Wannan sai ya zamo katanga tsakaninka da shedan da kuma girman kai. Eh, ku ci gaba malam. Kaifa wa zaminhu?
كيف وذا منه إليك واعتقد من بعد ذا لست بخير من أحد لأنه لا تدري ما الختامة ما الخاتمة.
Mal khatima.
نسأل حسنها بأب نسأل حسنها بأب فاطمة.
Husnaha.
سلم لأمر الله مع قضائه. تجب يا ربي في ندائه.
Tujab.
تجب. تجب يا ربي في ندائه معتقدا ألا يكون إلا ما قد أراده الإله جل. إياك يا أحي أن
Turaqiba.
إياك يا أحي أن ترى
Turaqiba linnasi ahwalan lahum
أن تراقب للناس أحوالا لهم فتتعب إلا بحق الشرع واستحضرت عن
fatat'aba. Wastahdirtu an.
واستحضرت عن ثلاثة من الأصول للسنن.
To yayi. To malam ya ce kaifa, ta yaya zaka ɗauki kanka cewa kai mai wani ƙwazo ne, mai wani kuzari ne cikin abin da Allah ya umarce ka da shi? Waza wannan abin da aka samu daga gare ka na tsayuwa da farillai da nisantar muharramai da kusantar Allah da nafilfilu da sauransu, minhu dukkan su horewa ce fa daga Allah fa. Allah ne bai baka dama kai ka kasance akan haka. Wani na can shi bai samu wannan ba. Wani na can khamsu salawati ma buwaye sa take ko ba samu. Kaga Allah bai hore mai ba, kai kuma matsuwa ma kake yi lokaci bai yi ba. To kaga duk abin da kake yi daga Allah ne. Minhu ilayka, ya fito ne daga Allah zuwa gare ka. Sai ce wa ataqid, ka kudurta min ba'di za, bayan haka kuma lasta bi khairin min ahad, baka fi kowa ba. Eh, kar ka rudu ka zo ana kamba baka, ai in ba kai ba kaza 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 kaza, ka fi kowa, dan toron giwa, dan wani dan wani dan wani, kai kuma kana gyara ka fada. Karka yadda da wannan. Kowa zuwa ce ai duk garin nan ba wanda ya kai ka, ai ka fi kowa. To mala ya ce kar ka ko da din ko ka fi su. An gane? Eh, ko da ka fi mutane, to kada ka ɗauka cewa ka fi su, saboda ƙofa ce da kake ba shedan, sai girman ka ya shigo, sai lalata maka ibada. Sai.
To sai ka ɗauka tunda na fi wani, na fi suwa ne, kaga sai ka dinga rena su, kana wulaƙanta su, kuma sai ya sa ba za ka gode ma Allah akan abin da Allah ya maka ba. Sai mala ya ce li'annahu, dalilin da yasa na baka wannan shawara, ya kawo maka jimla ta aliliya, la tadri mal khatima, domin baka san yaya zaka mutu ba. Shine hadarin ai. Ko babban tsoron da muke da bayan Allah suke cewa bawa ya kasance akan sakina. In ma kana ganin ka taso akan da'a da biyayya ga Allah subhanahu wataala, baka da tabbacin haka zaka karasa. Domin akwai yiwuwar ka canza. Kamar yadda hadisi ya tabbata, wani zai taso da aiki alkhairi ƙarshe ya juye, wani ya taso da aiki na sharri ƙarshe ya juye ya koma kyakkyawa. Duk ana samu. Sai ce nas'alu husnaha, muna roƙon Allah ya ba mu kyakkyawar cikawa, kyakkyawan mutuwa. Mece ce kyakkyawan mutuwa? Shine al-mautu alal iman, mutuwa akan imani. An fahimta? Yawwa, saboda in mutum ya mutu da imani, ko da akwai kusakure tare da shi, akwai zunubai tare da shi, to insha Allah ta'ala al'amari zai zo mai da sauƙi. Ko a samu Allah shi yafe masa, ko kuma koda da ya shiga wuta ba zai dawwama ba, ƙarshe za a fitar da shi a kai shi aljanna. Amma da an mutu fa babu imani, to an samu matsala. An samu matsala. Sai ce bi abbi Fatima, a dalili saboda baban Fatima shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To wannan tawassuli ne yayi, ai bi jahi abbi Fatima. Wannan shi ake kira da at-tawassul bil jahi. To shi abin da ya tabbata a sunna bai inganta ba. An gane? Yawwa, kace Allah ba ni kaza saboda darajar annabi, ko dan haƙƙin annabi, ko dan kaza dan kaza dan kaza. Wannan bai tabbata a sunna ba. Ba hadisi sahihi akai. Hadisin da ya zo idza sa'altumullaha ta'ala fas'aluhu bi jahi fa inna jahi inda Allahi azimun. Wannan ba hadisi ba ne na ƙwarai. An gane? Yawa, hadisi ne da'if jiddan. To su masu yin wannan zaka ga suna kafa hujja da irin wayannan hadisan. Wasu kuma suna amfani da hankali cewa to idan an tambaye ka annabi na da falala wurin Allah ko bai da, annabi na da matsayi ko bai da, to in yana da to me ya laifi dan an ce Allah ba ni kaza dan falalar tasa? Kaga hankali ke. Yawwa, sai su ce ai ba san darajar manzo Allah ba. Su kuma malamai cewa suka yi a'a annabi bai koyar ba. To da wanda ya ce tunda annabi bai yi ba shi ba zai yi ba, da wanda ya ce ko annabi bai yi ba shi sai ya yi, kaga wanne ne ya fi ladabi? To kaga tunda la tuqaddimu bayna yaday Allahi, to fa shine fa da annabi ya koyar to mu sai mun mafi su. Kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya tattauna wannan matsala a littafinsa Qa'idatun Jalila fi Tawassul wal Wasila, da littafin Sheikhul Albani At-Tawassul. To ya ce tawassuli da haƙƙin annabi ko da jahin annabi wannan bai tabbata a sunna ba. Ba wai don annabi a'a ya ma fi kowa daraja ya fi kowa kima. Kawai dalili ba a ruwaito daga gare shi ba. Kuma shi an kai, kuma abin addini ne. Ita kuma addini dama an ce kar ka yi sai an me, sai an ce kai. An gane? Yawwa. To su al-asha'ira irin su shi as-Suyuti, irin su al-Ghazali da sunansa ya gabata, irin su as-Sanusi, su suna yin wannan tawassulin. To su Sheikh Abdullahi suna cin karo da shi cikin littattafansu. Shi yasa suke yi ba tare da sun san cewa hadisan ba su tabbata ba.
Na'am, lokaci ko? Da sun san hadisan ba su tabbata ba, da ba za su yi ba, saboda su gaskiya suke nema. Gaskiya suke nema. To saboda haka dama abin da suka ba mu tarbiyya suka karantar da mu a cikin littattafansu, abin da muka karanta ba ma'asumi sai annabi. Kowa ana ɗaukan maganarsa, kuma wani zubin a bar maganarsa in ba annabi sallallahu alaihi wasallama ba. To wannan yana daga cikin kusakurai da wasu ƴan bid'a ke riko. Ai a Sheikh Usmanu a littafin sa Ihya'us Sunna ai yana yin wannan kaza da kaza, in ba daidai na ba don mi da yake yi? Kai ka ce Sheikh Usmanu an ka aiko ma. A lahira ba wanda zai tambaye ka Dan Fodiyo. A kabari ba za a tambaye ka Malam Abdullahi ba, za a tambaye ka manzon Allah ne. Ma za ta qulu fi hadha ar-rajul allazi bu'isa fikum? Za a tambaye ka manzon Allah ne. Su waɗannan malaman ana amfanuwa da abin da suka yi ne don a gane addini. To a ciki kai kuma sai ka auna, tun da dama suna kuskure, abin da suka kawo na daidai, daidai ɗin ma ya fi yawa, sai ka riƙe. Inda suka yi kuskure, tun da dama an san su da ikhlasi, da yi don Allah, da nufatan gaskiya, da son gaskiya, da karantar da ita, da yaɗa ta, to sai a yi musu addu'a ba ganganci suka yi ba. Kenan. To me matsala? Eh? To Allah ya sa mu dace. Awa ɗaya ta shiga? To ce wanda ya bi abdi, wannan luga ce ta abbun. Eh. An gane? Abin da ya fi shahara al'abu bit takhfif, ba tare da shadda ba. An gane? Amma yana da luga da yakan zo kuma al'abbu bi tashdidil ba'i. To wannan luga ita ce mala ya amfani da ita saboda kabbaitin ya kare. Dan in ya ce nas'alu husnaha bi abi Fatima, kaga baitin ya kare. In ya ce bi abi bi takhfif, ya cire masa shadda, to baitin ya kare. To shi yasa sai ɗauko waccan luga wadda akwai ta a wurin Larabawa. Sukan ce abbun kuma sukan ce abun, ko ne akwai. An gane? Yawwa. Eh, duk da Alqur'ani yayi amfani duk da bit takhfif, wa abuna shaykhun kabir, inna abana, ka gani? Bit takhfif. Amma dai akwai wannan luga a wurin Larabawa. To dama yana daga cikin hikimomi ka san lugogi na Larabawa daban-daban. Saboda yanzu irin wannan lalura, yanzu in ba dan da an samu wannan luga ba, to sai dai ya canza baitin, ya kawo wani abu ko ya goge shi. Amma ka'ida ta waƙa ba za ta yi masa biyayya ba. Da shi yasa ya ce bi abbi Fatima. An gane? To akwai wannan luga. An gane? Haza abuhu, ra'aitu abbahu, sallamtu ala abihi. Akwai wannan madadin haza abuhu, ra'aitu abahu, sallamtu ala abihi. Akwai wannan luga, ita ta shahara, ita an kafi sani. Eh, sannan kuma akwai waccan ta shadda ga ainihin ba'u, tunda kun san alhamdulillah larabci Allah ya hore ma malam shi. Eh, musamman haraka ta waƙe da luga da nahawu da sarfu da sauransu. Eh, ya ce shi waƙa haka take gare shi kamar sheda. Ba wahala. Eh? Eh, to alhamdulillah. Bakin balarabe kenan. Eh, amma ba baki na ana nufin baƙar fata. Eh, Allah mutu Sudan haka suke kiransa ne shi. Alhamdulillah. Eh, ba ƙaramin ni'ima Allah ya muna da samun sa ba. Allah ya saka masa da alkhairi. To da yake kaga malamin larabci ne sai yayi wannan. To kaga nan shi ma malam ya karar da mu. Yayi muna nasiha kuma ya karar da mu da wata fa'ida ta lugha wadda kai ma zuwa gaba kana iya amfani da ita ko a rubutu ko ma a komai. Eh, minti 5 ya cika ko? To nan za mu tsaya insha Allah.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.